يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ta cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai domin ka zama rahama ga talikai. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce game da muminai mai rangwame ne, mai rahama ne. Ya ce ana rahmatun muhda, ni rahama ce da aka baku. Da haka wannan rahama ta manzon Allah muke so mu gani a aikace a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da mutane. Shi yasa malamai, don mu ji sauƙin darasi akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka raba mana, suka karkasa mana, suka yi mana bayani dalla-dalla, daki-daki na yadda suka rawaito mana rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka sun ce ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sati wa ba'da al-ba'sati. Sai su tattara mana, su saka mana rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa abin da aka rawaito daga manzon Allah gaba ɗaya ba zai fita daga waɗannan abubuwan guda bakwai ba. Abu na farko shine abin da ya tabbata ko sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallama min qaulin, abin da ya tabbata manzon Allah ya faɗa na magana. Ce wannan malamai da bincikensu da bin diddiginsu da bin kwakwafinsu sun tabbatar cewa wannan magana ko da zato mai ƙarfi manzon Allah ya faɗe ta. Kamar hadisin Umar, innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sannan na biyu fi'il, su gaya mana aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbata ya aikata. Wannan aikin an jingina shi ko an tabbatar da cewa ta hanyar bincike ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan aikin. Sawa'un aikin nan a cikin ibada ne, ko a cikin mu'amala ne, ko a cikin halaye ne, ko a cikin aƙida ne. Saboda wannan da kashe-kashensa da bayanan da aka yi a kan shi kansa a fa'al ɗin, an kasa shi kaso 5, kaso 6, kaso 10, ayyukan ibada, ayyukan mu'amala, ayyukan al'ada, ayyuka da suka shafi kususiyarsa, wanda suka shafe shi shi kaɗai, wanda ba wanda yake, duk waɗannan an karkasa mana su don mu ji daɗin sanin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan uku su ce mana taƙarir. Me suke nufi da taƙarir? Shine abubuwan da suka faru ta hanya biyu, ko dai suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da ba a gabansa ba, ko kuma suka faru a zamaninsa kuma a gabansa. Wato sharaɗi ɗaya ko biyu, wannan ya faru a zamanin kuma a gabansa, tunda dai a gabansa ne dole ya zama a zamanin. To wani abun kuma zai iya faruwa ba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma a zamaninsa. To wanda ya faru a zamanin manzon Allah, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai a jira tunda annabi ya gani ko annabi ya ji, wani comment me ya ce akai, wani bayani ya. Idan wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamsu ko ya nuna gamsuwa ta hanyar yin shiru, don ba zai shiru akan abin da bai kamata ba, ko kuma ta hanyar goyon baya, ko ya shiru ko ya murmushi ko ya dariya ko ya ce haka ne, to wannan abin sai a ɗauke shi a matsayin ya zamo karɓaɓɓe kuma wanda za a iya la'akari da shi a shari'a. Sannan sai wannan abin kuma ya faru amma ba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam amma a zamaninsa. To tun da zamaninsa ana saukar da wahayi, to ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gani ba, idan wannan abin da ake ba daidai ba ne, za ka ga wahayi ya sauka ya yi magana a kai. Misali, akwai wani tsari da sahabbai suke yi na family planning wanda ake kiransa azlu. Shi da idan mutum yana da baiwa ko yana da mata, Yana son ya yi jinkirin haihuwa, ko yana so ya ɗaga haihuwa, ko baya son ta yi ciki ta haihu, sai ya dinga azlu. Abin da ake kira azlu shine lokacin da suke mu'amala aure ba zai bari maniyinsa ya shiga mahaifarta ba. To sai Jabir yake kafa hujja da cewa kunna na'azil wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin azalo kuma ƙur'ani yana sauka. Walau kana shay'un yunha anhu lanahana anhu alquran, da wani abu ne da za a hana to da annabi da ƙur'ani ya hana mu. Ma'ana kenan wato wannan abu ne da ake yin sa a ɓoye, abu ne da ya shafe ka kai da matarka a ɓoye, kuma ba yadda za a yi, ba wanda zai san wannan sai Allah. Saboda haka tunda ba a saukar da aya ta ce ku kuna yin wani abu, aliman lahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Wannan abu ne na sirri tsakanin miji da mata. A cikin watan Ramadana a matakin farko an hana mutum mu'amala da matarsa la da daddare wala da rana. To wasu kuma suna da buƙata sai su zage bayan an sha ruwa su je su afka matansu. Sai Allah ya ce to fa na sani, na san abin da kuke, amma na yafe muku, kuma yanzu na ba ku dama da daddare da Ramadana za ku iya mu'amala da matanku. Kun ga ashe kenan suna kafa hujja da Ƙur'ani abin da yake ɓoyayye, cewa da za a hana da Ƙur'ani ya hana. Wanda kuma yake bayyananne sai su kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gansu suna yi bai hana su ba, da abin da za a hana ne da Annabi ya yi tsawa ya ce kada a yi. To sannan sai kuma wasf khalqi, wani ya mai da hankali wajen bayyana mana siffar manzon Allah ta halitta. Wannan mahimmancinsa shine za ka iya mafarki ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan ka yi mafarki ka ga Annabi, da me za a auna cewa Annabi ka gani? Shine sai a duba yaya Annabi yake. Sai aka duba aka ga Annabi a rubuce da bayanin da malamai suka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ka gani ɗin nan ba su yi kama ba. Misali, Annabi fari ne mai kyan farin, ba fari gau ba, ba fari wanda yake akwai farin da farin ne amma bai da kyau. To shi farinsa farin ne kuma mai kyau. To sai ka ga baki, ko ka ce wallahi na ga wani baki ya ce Annabi ne. Ce a'a, Annabi fari ne, ba za ka ga baki kuma ya zama Annabi ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne, kyakkyawan gaske. To sai ka ga wani abu mara kyau kuma ka ce Annabi ne, kaga ba za mu yadda ba. Za mu ce a'a, tunda Annabi mai kyau ne, ba yadda za kuma a ga wani abu mara kyau kuma a ce Annabi ne. Wani mu ce wannan mafarkin naka baka ga Annabi ba, so da Annabi mai kyau ne. Annabi sai ya ce man ra'ani faqad ra'ani haqqan, wanda ya gani tabbas ni ya gani. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaiɗan ba zai iya kamanceceniya da ni ba. Ashe siffa Annabi yadda yake haka ake ganin sa a mafarki. Yo ai ko ni kace ka gani sai kace kuma wani ka faɗi wata siffa ba irin ta ba, to kaga ba ni ba ne. Tunda ni ne ya kamata ka ganni yadda nake, sannan shi ne zaka ce ka gani. Amma ka ga wani abu daban kuma ka zo kana gamin cewa ka gani, sai in ce ba ni ba ne. To kaga haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shedan ba zai iya zuwa a cikin siffar Annabi ba, balle ka zo ka ga wani abu ga siffarsa ka faɗa daidai da ta Annabi kuma a ce ba Annabi ba ne, wannan ba zai yi ba. In dai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ka gani, domin shedan baya kamanceceniya da shi. To kaga ashe kenan da malamai suka mai da hankali wajen rawaito mana siffofin Annabi na halitta domin mu san yaya annabin yake a halittarsa, ba zanƙalele ba ne dogo zanƙalele, ba gajere ba ne, ba wada ba ne, ba ɓulele ba ne, ba mai ƙiban gaske ba ne, ba ramamme ba ne. To kaga duk waɗannan siffofi in ka ga wani a cikinsu, sannan gemunsa furfurarsa ma an ƙirga adadinta. In ka ga mutum ba furfura kwata-kwata, ko ka gan shi da furfura gaba ɗaya, to kaga sai mu ce ba shi ba ne. Ko ka gan shi da zane, kaga ba shi ba ne. Ko ka gan shi a wata mummunar sifa ko a mummunar kama, sai mu ce ba shi ka gani ba. Domin wanda suka ga Annabi ido da ido ƙuru-ƙuru sun ce mana ga yadda yake. To kuma kaga wani ya zo kuma ya kawo wani abu ba yadda yake ba, to kaga ba za a ce ya ga Annabi ba, domin Annabi ba haka yake ba. To kaga amfanin karanta wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amfaninta guda uku ne. Na farko, Su sahabbai da suka rawaito sun riƙe amana, sun ruwaito mana yadda suka ga kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, za mu ƙara san manzon Allah ta karanta waɗannan siffofi nasa, za mu ƙara girmama shi, za mu ƙara masa biyayya, kuma za mu ƙara gane irin kyautar da Allah ta'ala ya masa. Sannan na uku, in Allah ya mana gamdakatar muka gan shi a mafarki, to za mu iya cewa shi ne. Ni yanzu yadda na yi ta karanta siffan manzon Allah, siffan manzon Allah, ina ganin sa zan ce shi ne, saboda an faɗi duk wani abu da ya shafe shi, ba wanda aka ɓoye game da manzon Allah. Allah ya taimake mu, ba abin da ya ɓata game da siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zahiri, ba abin da ya ɓata. Saboda haka da ka gan shi zaka gane shi ne. To kaga ashe amfanin wannan ɓangare na huɗu da malamai suka mai da hankali wajen wasfun khalqi, khalq, wato halitta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɓangare na biyar, wasfun khuluqi, khuluq, khalq halitta, khuluq hali. Dama waɗannan abubuwan guda biyu su ne mutum, halittarsa da halinsa. Za ka ga wani Allah sai ya masa gamdakatar ya bashi kyan biyun, kyan sifa da kyan hali. Jama'a suna ganinsa mai kyau kuma suna ganin halayensa masu kyau. Wani kuma sai a hana shi duka biyun, ba kyan sifa ba kyan hali, mummuna hali da mummuna sifa. Allah ya tsare mu. Wani kuma sai ka ga yana da kyan hali ba shi da kyan sifa. Wani yana da kyan sifa ba shi da kyan hali. Kamar yadda wani ya taɓa bugo min waya yana neman shawara, ce malam, 'yan mata ne guda biyu, wallahi na rasa wacce zan rinjayar, kuma aure nake so zan yi. Ɗaya Allah ya ba ta kyau, amma gaskiya ba ta da kirki. Ita kuma wannan ga ta dai kadaran kadahan, amma kuma gaskiya mutuniyar kirki ce. To ni an raba min hankali, mai kyan zan ɗauka wacce ba ta da take da ƙarancin halaye masu kyau, ko ku wannan da bana ganin kyanta amma kuma halayenta da zama da ita kuma akwai kirki? To ni ina son kyau gaskiya, kuma ina son kyan hali. To kuma gashi an samu mai kyan halin ba sifar ba ta yi min ba, sannan kuma ga wata sifar ta yi min amma kuma halinta bai yi min ba. To a shawara malam, in ɗauki ita mai kyan sifar in mai da hankali wajen gyara halinta, don ita wannan halin zai iya gyaruwa, ko kuwa in na ɗauki waccan ko mai kyan hali, ai ko ba zan iya gyara sifarta ba. Na ce to ai wannan ba shawara kake nema ba, ka riga ma kayanki. Na ce wannan kyan halin shine daɗi, shine aure, shine ko mu'amala. Kuma amma ba zan ce ka auri kuma wacce ba ka son sifarta ba, domin dama abin da ake so mace ta haɗa siffofi guda huɗu shine matakin farko: ta zamo kyakkyawa, ta zamo mai kyan hali, kuma ta zamo kuma mai arziki, kuma ta zamo mai addini. Don aka samu wannan hudun shine son kowa kin wanda ya rasa. Tunda duk dama abin da jama'a suke so baya wuce ɗaya daga hudun nan, to sai aka samu ɗaya da hudun gaba ɗaya. To kaga wannan ai sai kowa ma ya ce yana so. To amma kuma in aka samu dama inda ake raba hankalin wato namiji a wannan ɓangaren guda biyu ne, kamar yadda kuma inda ake raba hankalin mace ita kuma ga tsoho da kuɗi ga saurayi ba ko sisi, ita kuma ana ake raba hankalinta. Ta ɗauki tsoho mai kuɗi ba kuma dole ya biya mata buƙatarta ta aure ba, sannan ta auri saurayi shi kuma gashi ba kuɗi, sai ƙaye da ƙwambo da maganganun ƙarya. To a nan sai ka ga su ma an raba hankalinsu. To sai ya zamo waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun dace da siffofinsa na halitta. Yadda za ka gan shi da ido ka ga abu mai kyau, to haka nan in ka zauna da shi kuma za ka ga hali mai kyau. Wanda waɗannan abubuwan guda biyu su suke nuna jamala da kamala. Kamala a sifa, Allah ya baka jamala kamala, ya baka khalq mai kyau da khuluq mai kyau. Shi yasa Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Da haka duk abin da muka karanta ko aka koya mana ko aka sanar da mu game da manzo Allah abu ne mai kyau, abu ne da zai burge ka, zai baka sha'awa kuma zai ƙayatar da kai. Masu karanta, da a ce musulmi yadda muke son Annabi sallallahu alaihi wasallama haka muka san shi, da yadda muke son Annabi sallallahu alaihi wasallama haka muka karanta shi da kyau, da yadda muke son Annabi sallallahu alaihi wasallama haka muke koyi da shi, Wallahi ba ma sai mun wa waɗanda suke tare da mu wa'azi ku zo ku karɓi musulunci ba. Waɗannan halayen namu kaɗai za su burge duniya. Mu sama da miliyan 1,000 da miliyan 500 wanda ake auna mu mabiyan musulunci, a ce kawai miliyan 200 ma daga cikinmu ko 300 za su ɗabbaka musuluncin nan a aikace. A ce kawai ina ga su masu gaskiya ne, ba sa yin ƙarya, masu amana ne, ba sa cin amana, masu cika alkawari ne, ba sa saba alkawari, masu rahama ne, ba ruwansu da kawo tashin hankali ko fitina, maƙotansu suna jin daɗin zama da su, sannan kuma wato iyayensu suna jin daɗin zama da su, matansu suna jin daɗin zama da su, ‘ya'yansu suna jin daɗin zama da su, halayensu mai kyau ne. To wannan abin kaɗai ya isa ya tallata wato musulunci ga waɗanda ba su san shi ba ko ba sa kusa da shi ko ba su fahimce shi ba. Saboda yanzu halayenka ake duba a maka hukunci mafi yawa, ba yawan surutunka ko yawan abin da kake ta faɗa da bakinka saɓanin abin da ka ƙudire ba. So da haka a ruwaito mana duk wata sifa mai kyau wanda za mu ji a cikin wannan shiri yadda manzon Allah ya aiwatar da wannan sifa. Idan muka ɗauko alkawari muka ce bari mu kawo hadisai misali na aikace yadda manzon Allah ya ɗau alƙawura kuma ya cika su, abin zai baka ƙaye. Mu ce mu ɗauki adalci, wanda ita ce kalmar da har yanzu yana cin kalmomin da nake cewa har yanzu ko dai ba a fahimci wannan kalma ba ko ba a saka wannan kalma inda ya kamata ba. Yanzu mutum ya zo ya karya doka, da an kama sai ci shi ba a yi masa adalci ba. Sai ka rasa to me adalci ne? Kowa ya ce ba a yi masa adalci ba. Mace ta ce ba a mata adalci, miji ya ce ba a masa adalci, ya'ya su ce ba sa musu adalci, shugabanni su ce talakawa ba sa musu adalci, talakawa su ce shugabanni ba sa musu adalci. To wai meye ma ma'ana adalci? Wanda a cikin shirin nan namu za mu ɗauko ita kanta kalmar adalci mu kalle ta a fassara da malamai suka yi mata, sannan mu kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace, yaya ya aiwatar da adalci har aka yadda duniya ta masoya da duniya ta maƙiya suka gamsu cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da adalci a dukkan ɓangarorin da ake buƙata a yi adalci. Haka nan muka ɗauki kalmar haƙuri, muka ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama muka saka wannan haƙurin a ciki, muka kalli yaya manzon Allah ya aiwatar da abin da ake kira haƙuri. To za ka ga haƙurin nan ya fito ƙarara, wanda sai ka kalla ka ga cewa lalle ba wai kawai an karantar da haƙuri ba ne, a'a, an ma yi haƙurin a aikace, an ɗabbaka haƙurin, wanda za ka gan shi a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauko kalmar amana, ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ka saka ta a cikin amanar, za ka ga yadda ya aiwatar da amana a aikace ga waɗanda suke wato tare da shi. Hakanan ka ɗauko kalmar wato juriya da iya zamantakewa da mutane da haƙuri da cutarwarsu, ka ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ka saka a ciki, to za ka ga a aikace yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da wannan kalma ta juriya wanda ake kiranta hilm a cikin wato mutane. To haka nan za ka ɗauki sifofin nan ɗaya bayan ɗaya, kana kallon rayuwar Annabi, kana kallon wannan sifa, kana kallon rayuwar Annabi, kana kallon wannan sifa, za ka ga abin mamaki cewa lalle muna buƙatar mu ƙara bayyana wa kanmu da fitowa da kanmu wannan ɓangare domin mu fahimta mu kuma aikata, kuma hakan shine tsiranmu duniya da lahira, kuma shi zai kawar mana da rikici da matsaloli da yawa a tsakaninmu. To sannan muka dawo ɓangare na shida da malamai suka kawo mana, shine ɓangaren abin da ya shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙablal ba'asati ko ƙablal bi'isa. In an ce ƙablal bi'isa, kafin a wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi a cikin kogon Hira, bayan ya kai shekara 40 aka aiko mala'ika Jibrilu da ya aihul muddathir, ko aka aiko shi farko da iqra bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana min alaq, ko ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Waɗannan surori guda uku farko farkon su duka zaka ga gini ne Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gini na farko ginin karatu, gini na biyu ka gina kanka da ibada, Sannan gini na uku, ka tashi ka kira mutane zuwa ga wannan abin. In ka duba farkon iƙira'a, an yi magana ne akan karatu, wanda shine farkon abin da ake nema ɗan adam, duk abin da za ka yi ka fara saninsa a karance. Ku ga duba yadda musulunci ya girmama ilimi, yadda a farko bai ce a tashi a yi sallah ko a yi azumi ko a yi tauhidi ko a yi imani, sai ce a yi karatu. Domin duk abin da ake so a yi mai kyau yana cikin karatu, abin da ake so a bari mummuna yana cikin karatu. So in ka yi karatu, ka yaƙi ka fahimci duk wani abu mai kyau. In kai karatu ka fahimci duk wani abu mara kyau, to daga nan sai kuma aiki da karatun ya biyo baya. To amma kuma in baka sani ba, ta ƙaƙa ma za ka iya aikata abin da baka sani ba? To za ka shi yasa a matakin farko sai aka ba da umarni a karatu. To me ke biyo karatu? Aiki. Sai kuma aka ce ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Qumil laila, kaga wannan gina kai ne, wato dole mai wa'azi mai karantarwa ya fara gina kansa bayan ya yi karatu, ya ginu da ibada. To da haka sai aka nan aka ce annabi shi ya tashi, domin qumil laila ai ba wani zakawa ba, kanka zakawa. Illa qalil nisfahu aw qusmin aw zid alai warattil qur'ana tartila. Haka ce yayi sallah ya karatun qur'ani. Kaga a nan an hada masa qaulu da fi'ilu a cikin ayyukan da mutum zai gina kansa. Sai kuma aka ce kuma ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. To in ka ginu da ilimi, ka ginu da ibada, to me kamata kai kuma? Qum fa anzir. Sai ka tashi kuma kai wa'azi, kai gargaɗi. To a lokacin mutane za su girmama gargaɗinka, za su girmama wa'azinka, za su ji daɗin karɓan maganarka. Amma ka zo musu da jahilci ko da sakarci ko da shirme ko da shirɓici, suka ga abin da kake cewa ba ilimi, faganniya kake yi da hauragiya, to ina ma jama'a suka fahimce ka balle su aiki. Ko kuma suka fahimci ilimin ne tabbas, to amma kai da kake cewa a yin ba su ga tasirin da aiwatar da yin a tare da kai ba. So da haka sai kaga ko za a karɓa, wato ba kowa ne zai karɓa ba, don wani gaskiya ba zai karɓi abu daga gare ka ba in ya ga kai ma ba ka yi. Wani zai ga cewa a tun da dai gaskiya ce kawai zan karɓa, wataƙila shi malam a nan ya zama kamar kendir wanda yake haskaka mutane, shi kuma yana narkar da kansa, sai kawai karɓa ya tafiyarsa. Wani ko dama rashin kai ma da baka yi din sai ya mata tasiri ya ki karɓa. Kaga ashe kenan waɗannan abubuwa guda uku su ne malamai suka yi ƙoƙarin bayyana mana mu san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin rayuwar da ya yi tun daga kan iyayensa da nasabarsa da aurensa na farko da 'ya'yan da ya haifa da kuma yadda ya taso a Maka da sana'ar da ya ta kasuwanci da sana'ar da ya ta kiwo da shiga da ya dinga cikin mu'amalan mutane da zirga-zirga da kai komo. Bai ɓuya ba, bai fita daga cikin jama'arsa ba, duk sun san shi, sun san asalinsa, sun san nasabarsa, sun san zamantakewarsa. Da haka lokacin da ya zo a matsayin annabi ba wanda ya isa ya ce wannan mutumin ai da kaza ne, sai dai a ce da mutumin kirki ne, da mai gaskiya ne. To mai gaskiyan ne ya zo muku da gaskiya, mai amanan ne ya zo muku da amana, mai kirkin nan ne ya zo yana kiran ku ku yi kirki. Kaga ashe kenan shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tara su, me ya ce musu? Idan na ce muku akwai wata bataliya ta yi sansani a bayan gari za ta kawo muku farmaki, za ku yadda ku ɗau mataki? Suka ce eh. Ice saboda me? Suka ce saboda ba mu taɓa tuhumarka da ƙarya ba. To kaga wannan shi ake so. Sai ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Kaga ya kafa musu hujja. To wannan shine abubuwan da za a karanta ɗin nan duka. Misali, rigima ta ɓarke akan bayan an jaddada ginin Ka'aba, cewa an zo za a ɗora Alhajar al-Aswad a inda yake, sai kowace ƙabila take so ta shiga tarihi. In an zo a ce ai da aka gama ginin Alhajar al-Aswad, Banu wane ne suka mayar da dutsen inda yake. Kaga shikenan sun samu wata daraja da za a yi ta faɗa a tarihi, kuma so ɗaya za a yi abin, ba wai ko da yaushe za a yi ta maimaita ba. Da haka sai rikici ya ɓarke, kowa yana so ya samu wannan darajar, ya samu wannan matsayin. Da rikici ya rikici, sai wani ya ba su shawara, yanzu a nemo alƙali ya zo ya hukunci, kuma a yadda duk hukuncin da ya bayar za a gamsu. To a ina za a samu alƙalin? Sai aka ce to duk wanda ya fara fitowa ta ƙofar can, lokacin ƙofar tana buɗe ko ba kowa, Kawai a ɗauke shi a matsayin shine alƙali, kuma duk hukuncin da ya a karɓa. Aka ce an yadda. Allah cikin ikonsa sai gashi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya fito ta gurin. To dama sun san shi da amana, sun san shi da gaskiya, sun san shi da kirki, sun san asalinsa. Sai suka fara murna, madalla madalla, gashi nan shine shine. Aka zo aka ce ga abin da ake ciki. Shi kuma sai Allah ya bashi wata hikima, dama mai hikiman ne sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ɗauko dutsen ya ɗora shi akan mayafi, ya ce kowace ta turo wakili. Aka yi majalisar wakilai, suka turo wakili, kowa ya kama, aka ɗaga gaba ɗaya. Wato kowa ya kawo wakilinsa, tare aka yi aikin, kowa ya shiga tarihi kenan. Aka ɗauka aka kai dutsen inda yake, shi kuma ya gyara masa zama. Shi kenan sai kowa ya gamsu da hikimar wannan hukunci wanda aka ba kowa haƙƙinsa ba tare da an danna kowa ba. Kuma daga nan ne aka yadda duk abin da za a yi, kuka turo wakilinku wanda kuka yadda da iliminsa da shekarunsa, kuka yadda da kirkinsa da amanarsa da mutuncinsa, duk abin da ya yanke muku sai ku karɓa. To kun ga wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A nan za mu tsaya, sai kuma a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي، حاشاك أن يبقى.